Muna buƙatar 'yan uwa su gane cewa ba jam'iyya ba ne ke samar da shugabanci na gari. Ɗaya daga cikin abin da ke samar da shugabanci na gari shine wane ne ya tsaya domin ya samar da wannan shugabanci na garin. A'udhu billahi, bismillah, sallallahu ala nabiyillah. Sunana Faisal Abdullahi, wanda aka fi sani da Malam Faisal, kuma ni ɗan jam'iyyar PRP ne mai alaman ɗan makulli wanda yake buɗe alkhairi, kuma ni ne ɗan takarar kansila a ƙarƙashin gundumar Kabala Ward 05.
Ta tabbata a yanzu kayan tikiti Fafata a zaɓen 2024 na ƙananan hukumomi a Kaduna.
Na'am. Na'am.
Wani shiri kake?
To, a mu ke da babban shiri, domin kuwa yankar tikitin nan kaɗai ya isa 'yan uwa su gane cewa a shirye muke kuma da gaske muke yi. A don haka mun shirya tsab sosai. Wani abin farin ciki na daɗaɗawa da zan iya ƙara faɗa maka akan muke da babban shiri shine wannan tikiti da muka zo muka yanka babu nairan Faisal a ciki, babu naira na a ciki, ko naira na babu a ciki. Kuɗi ne da al'umma suka haɗa, naira 500, 200, 1,000, 2,000, haka muka zo muka yanki wannan a tikiti. Wanda akwai wanda ya ba da kuɗi a cikin nan ma da ma bai san ni ba, bai san ni ba, bai taɓa gani na ƙila a fuska ba, sai dai suna. So kaga ko muke da babban shiri a wannan tafiya.
Me sirrin wannan tafiya, ganin cewa kusan malamai ne ko kuma za a iya cewa ustazai ne kusan a cikin wannan tafiya?
Na'am. Ai sirrin wannan tafiya abu ne guda ɗaya kawai, shine ganin cewa halin da ƙasanmu take ciki yanzu. So don haka sirrin ya riga ya bayyana, kowa da kowa yana jin abin da yake ji a zuciyansa, wanda dole sai an samu wani wanda zai iya zuwa ya tsaya tsayin daka domin ya fito da abin da ke zukatan jama'a. So don haka sirrin wannan tafiya shine halin da 'yan uwa ke ciki, muna buƙatar mu kawo canji na gari. Wannan shi ne.
Yanzu a gashi yanzu aiki ya rage gare ka.
Na'am.
Kusan ba wani ɗan takara da zai kalubalance ka, kusan kai ɗaya ne a yanzu haka.
Na'am. Na'am.
Yaya kake ganin shirye-shiryen da za ku yanzu a gabanin zaɓen?
Eh, babu shakka ni kaɗai ne ɗan takara a jam'iyyar PRP a yanzu haka da ya fito daga gundumar a Kabala. Shirye-shirye mun daɗe muna yi, za mu ci gaba ne, za mu bi jama'a mu ƙara tunatar da su, ba wai mu sanar da su ba. Domin duk wanda za ka je ka zaɓa a yanzu, ka same shi yanzu, ba za ka je ka same shi ba ne domin ka nuna mashi cewa ya zo ya zaɓe ka. A'a, sai dai ka tunatar da shi halin da ƙasar nan take ciki. Muna buƙatan canji na gari, muna buƙatan 'yan uwa su gane cewa ba jam'iyya ba ne ke samar da shugabanci na gari. Ɗaya daga cikin abin da ke samar da shugabanci na gari shine wane ne ya tsaya domin ya samar da wannan shugabanci na garin. Ba yana nuna cewa na fi kowane ɗan takara da ya fito ba, ba haka yake nunawa ba. Sai dai abin da yake nunawa shine mu ma muna da namu shirin wanda muke so mu taimaki al'umma, mu taimaki kanmu da shi. Kuma shiri ba nawa ba ne ni kaɗai, kowa da kowa yana cikin wannan shirin. Ka yi wata magana ka ce tafiya ce kamar da ta shafi ustazai ko malamai. Shugabanci ba na ustazai ba ne kaɗai, shugabanci ba na malamai ba ne kaɗai, bal ɗaya daga cikin babban abin da addini ya koyar da mu mu kare akan shugabanci shine rai. Ita ko rai ba ga ustazi kawai take ba, ba ga malami kawai take ba, hatta ga wanda ma ba addinin ku ɗaya ba yana da rai, yana buƙatan a kare mishi wannan ran. Don haka tafiya ce ba wai ta malamai ba kaɗai ko ta ustazai kaɗai, a'a, tafiya ce ta kowa da kowa, duk wanda yake numfashi.